Ta yi halin zamba. Ku zauna su mulkalau ma'aurata, ku kora halin gaba. Mu yaƙi da zuciya don mu samu kyawu na rayuwa. Yawa.
Yaƙi da zuciya ma'aurata duka bai ɗaya.
Ma'aurata.
Mu bar biye zuciya kar mu aikin da na sani a rayuwa.
Na yo kiran mazanmu da mata duka gaba ɗaya.
Ma'aurata.
Mi yaƙi da zuciya don Allah mu bar yin hayaniya.
Ki tausaya min, ki taimaka rayuwarta, ki aminta da ni in aure ki.
Kamar yadda na gaya maka a baya, ina makaranta ne. To gaskiya ina karatu.
Maryam, wai ko ban yi miki ba ne?
Ko ɗaya ba haka ba ne. Kawai dai yanzu tunda ka ce ana takura maka a gidanku kai aure, sai ka je ka nemi wata, tunda ba ni kaɗai ba ce mace.
Maryam, ki dubi idaniyata, ki tausaya min, don girman Allah ki yarda in aure ki. Na fuskanci duk lokacin da ni miki magana sai kin ga kamun magana karatu karatu. Ni in ta ni ne na yadda na amince idan na aure ki ki ci gaba da karatu.
Gaskiya ba zai yiwu ba. Taura biyu ba za ta taunu ba. Kawai ka nemi wata ka aura.
Ni kuma ke nake so. In Allah ya ba za ki sake ganin ni ba.
Kin dawo? Har ya tafi? Ko kuma kin kore shi ba?
Mama, wallahi tafiya yayi, ba kore shi ne ba.
Maryam. Waye ne ya zo wajen naki?
Wannan ɗin nan ne wanda ya zo ranar nan.
Ya da kin sake korarsa ko? Ke dai Maryam, Allah ya shirye ki. Allah ya shirye ki. Ke dai a ce miki addu'a, nan ba mu san me yake damun ki ba. Allah ya sauke. Ni ban san abin da yake damun ki ba. Duk saurayin da ya zo sai ki kore shi. Kin san yadda zaki ki kore shi. Ban san abin da yake damun ki ba irin wannan. Ke ba ki da aikin yi sai dai in samari su zo ki riƙa korar su? Menene kike nufi? Me alkhairin wannan? Kin man shiru ina miki magana kina kallo kina tsare.
Ina ga ba faɗa zaki sata ga kina yi ba. Ai nasiha zaki mata. Kina ɗan shigo da dabarbaru, kina ɗan kawo mata labaru ga abin da ya faru kaza, abin da ya faru kaza, sai ta ɗau layi.
Alhaji, kanwa ce ita jika ta za mu yi masha ko kallon ta za mu riƙa sata a gaba muna yi. Eh? Saboda Allah ga kamar wannan yarinyar idan ba ta yi aure ba me za ta yi?
Ni fa mama ba korarsu nake yi ba. In suka zo wurina kawai na ce musu zan ci gaba da karatu, in suka tafi ba za su sake dawowa ba. Kin ga kenan ba sa son mai karatu kenan.
To wani namiji ne banda shashancin ki zai ce baya son mace mai karatu?
Gani? Ai kar ki ta da nisa ma ki ɓata lokacin ki gani na. Ko ni ina neman mace ta ce min wai ta ci gaba za ta yi da karatu, ni ma kuma ba zan ƙara zuwa ba ai. Takaice miki dai kar ki ma sha wahalar bibiye bibiye abu. Ni ma kaina ba zan yi da wannan tsarin ba uwata. Tunanin nan ki ci gaba da karatu ki ajiye shi. Kin gani a yanda kika kai haka kafin a ce kin kammala karatun ma za a iya kaɗa karatun a miki wata. Ai maganar cewa mace ta ci gaba da karatu ai wani dogon labari. Tunanin ki dan Allah ya dawo daidai da irin namu. Uwata, yanzu dai kin kammala karatunki, kuma abin da nake tunani zo sai maganar tomin da wanda za ki aura.
Dama Abba, ina so Ni in ci gaba da zuwa makaranta.
Maganar ci gaba da karatu, uwata, ba zai yiwu ba. Ban ƙi ba idan Allah ya sa na aurar da ke ga mijinki, in ya ga yana da iko dama ya baki ki ci gaba da karatu. Saboda haka ki nemo miji. Ai kina da masoya. Ko baki da wanda kike so ne? Babu? Uwata, alhamdulillah, dama na baki damar ki ne a matsayin ki na ƴata wadda kike da haƙƙi a kai. Tunda Allah ya sa baki da manemi wanda yake neman, to tuni na gama ba da ke ga wani yaro wanda na yadda da hankalinsa da tunaninsa, tabbatar da cewa zai kula da ke.
Haba Alhaji, ka bata lokaci mana. Saboda Allah, yanzu lokaci guda.
Wani lokaci kike so a bata? Kina da yaƙini ko da tabbacin cewa za ki kai gobe? Yarinya ta isa aure, to kamata yi mu aurar da ita mu fita haƙƙinta. Amma ni ban ga amfani ta ƙara karatu ba. Ni fa ba na son ja, kar ki ƙara yi min magana ko ki kawo wani tawili da zai dakatar da ni da abin da ni ra'ayi. Uwata, uwata, da ke nake. Eh, ba na son in miki dole ko in tursasa ki, amma ina son ɗora ki a tarbiyya ta musulunci, tarbiyya wadda za ki ji daɗinta. Ina fata kin gane, kin fahimce ni. Kin yi shiru, ce min kin gamsu da bayani na ba, baki ce min baki gamsu ba. Kina da wata magana ne? In kina da ita gaya min.
Ina da magana amma.
Faɗi maganarki, na baki wannan damar ki faɗa. Idan na ga zan iya duba uzurinki in duba. Idan uzurinki ba wanda zan duba ba ne, sai ki haƙuri da uzurina ne kuma. Gaya min uzurinki. Hajiya, ku tashi ku ban guri.
Amin wa alaikum assalam. Kina mamaki ne?
Sosai ma kuwa.
A ba a gaya miki kina da baƙo a cikin gidanku ba?
An faɗa mun.
To ai ni ne baƙon.
Kana nufin kai ne abokin baban nawa?
Ƙwarai ma kuwa, tabbas. Babban abokin shi ma kuwa. Hasali ma kullum daga kan cikinsa nake yawo.
Na shiga uku ya.
Ni tun da kin zo kin sani a gaba, ni baki gaya min me kike so ki gaya min ba. Ki da abin da zaki gaya min, ki tafi ki ɗakin ki mana.
Dama ina so in tuna maka ne, jiya ka fita baka bada kuɗin cefane ba. To in zaka fita gobe sai ka haɗa ka bayar.
Ya kike dawo da hannun agogo baya? Ai tuni da kuɗin aurenki da kuɗin cefanenki duk baki ɗaya na haɗa na ba mahaifinki. Ki sani fa Maryam, ni siyan ki ne.
Ni fa gaskiya Ibrahim, baka da kuɗin da zaka siye ni. Kuma kuɗin cefane in zaka fita dole sai ka bani.
Ki daina cewa dole sai na baki, kuma ki daina cewa bani da kuɗin zan siye ki. Lokutan baya ba yadda ban yi da ke akan ki amince ki yarda na aure ki ba. Ba irin soyayya ta gaskiya da ban nuna miki ba, amma a ƙarshe kwata-kwata kika ƙi. Don haka daga baya na yi amfani da kuɗi a wajen mahaifinki na siye ki. Don haka ni Ni siyan ki ne.
Wanda kake ikirarin ka siye ni, ka siye ni. Ba ka da kuɗin da za ka siye ni.
Ina magana ma dariya kike kenan. Ba wai nan can haka ba ne, idan Allah ki daina faɗa haka ke mamu. A to dan na yi dariya kuma shine me? To ke me yasa ma kike dariya ke cika mimi tukun, sweetheart? Biya kenan. Wallahi kuma san ba haka ba ne. To a lokacin da nake miki magana sai na kamar hankalinki ke gaba ɗaya ma hankalinki ma kamar ba a jikinki yake ba, kin tafi wani tunani na daban. Kin san Allah, sweetheart? Kin san halin da nake ciki yanzu kuwa? Wallahi na kika san in tsuntsu in tashi in zo inda kike in ganki. Ai ni babu wata mace da nake gani da martaba ko daraja idanuna in baki ba. Sweetheart kenan. Har ga Allah gaskiya nake gaya miki.
Ka san Allah sai ya saka mu.
Magana kike? Sweetheart, bara zan kira ki yanzu minti 2 Allah ya haƙuri. Magana kike?
Amma ka san Allah sai ya saka mu.
Wai kin san me yake faɗa kuwa? Sai Allah ya saka miki.
Ya za a ina matsayin matar ka harka kiran wata? Ka mai da ni a cikin gidan nan kamar 'yar tsana.
Ah. To, a banda abinki Maryam, tsakaninki da ke da ya tsanan me bambanci? Ai yadda ake sa kuɗi a siyo ya tsana a kanti, haka fa na sa kuɗi na siyo ki. So don haka ni baki da wani bambanci ke da ya tsanar.
Auren sunna fa aka mana ni da kai.
Maryam, wannan maganar da Allah ki barta. Ba na son ta, kin ji ko? Ya haƙuri sweetheart, muna wata 'yan magana ne amma na gama. To kin zai shi ke da time in yaso sai mun zo mu je mu sayayyar abubuwan da yake buƙata. Maryam, ba ni waya na. Na ce ki bani wayata.
Chatting ma kake?
Ƙwarai ma kuwa, ina cikin nishaɗi da kike karɓar wayata ba nan.
Ina matsayin matarka amma ka riƙa chatting da wata har ta turo maka hotuna marasa kyau. Ba zan baka. Kamare ni?
Na mare ki.
Kamare ni?
Na mare ki.
Kamare ni, akwai cikinka a cikina.
Na mare ki. Tun yaushe ne da ke akan cewar a zubar da cikin nan kika ki yadda? Dan haka da ke da cikin naki ba abin da idame ni, in mutuwa za ku yi ba ni da asara a ciki. Kuma idan baki fita sabga ta a cikin gidan nan ba, na rantse da girman zatin Allah in kika ƙara min wani abu sai na tattaka ki, na wulaƙanta ki, na ci mutuncin ki.
Salamu alaikum. Ɗana, ashe kai baka da mutunci? Yarinya ka samu yanzu kake zabgarta?
Ni ba ɗanki ba ne, ita ce ‘yarki. Kar ki ƙara kira na ɗanki. In ba haka ba, da ke da ita, kinga da cikin da ita ɗin duk ki tattara ki ɗauka na baki. Ba na so.
A ban yi mamaki ba, ka cika tattirin mara kunya, tsararre. Ka dubi idona ka gaya min wannan kalma, ashe kai baka da mutunci ban sani.
Na gaya miki.
Wallahi na yi da na sanin haɗa zuri'a da kai. Wallahi lalataccen kawai mara mutunci wanda bai san darajar ya mace ba.
To ai ki tambayi uban nata, kuɗi na sa na siye ta, wanda kuma ko abin nan ba zai iya fansar da ita akan abin da na bashi ba.
Ƙarya kake, kai har kai saka sai mutum, ƙarya kake, kuɗin ka ɗin banza, kuɗin ka ɗin wofi, mara mutunci. Ka jira ka ga sakamakon da Allah zai maka. Wallahi ka jira.
Ki je ki tattara ta, na sake ta saki uku.
Ko ma dubu ne kai mata, ba abin bakin ciki a ciki. Wawa kawai sakarai. Solo biyo. Tashi mu tafi Maryam, tashi. Tashi. Daina kuka, wannan ai annoba ne. Me ake yi da kai? Ai ga yadda ka sake ta wallahi ta wani nono bari. Mara mutunci.
Yanzu ga irin me ya amfanin wannan auren? Me ya amfanar? Ya cuce mu, ya cuci yarinya. Alhaji, gashi nan abin takaici, abin bakin ciki, yarinyar nan gashi nan ciki ne da ita. Wallahi ya cuce mu ai. Ba abin da ban gaya maka a cikin gidan nan ba. Alhaji, ka ƙi ƙyashe ido ka ce wanda ya sake gashi nan.
Hajiya, uwata, hakika na tafka kuskure, kuma na yi la'akari da kuɗin da wannan yaron yake kashe wa yarinyar nan kuma yake kashe mana. Ni tunanin cewa kuɗi shine ma'aunin ɗan adam, ashe ba haka ba ne. Na yi kuma tunanin cewa yaron nan zai riƙe yarinyar nan da amana da gaskiya, zai kula mana da ita. Ashe duk abin ba haka ba ne. Na tafka kuskure, kuma uwata ke haƙuri, ba miki adalci ba. Kuma duka ɗan adam agaji ne. In Allah ya so ya yarda hakan ba za ta ƙara faruwa. Ku yafe mu.
Wallahi ba dan nake tsoron Allah ba. Wallahi yau da cikin nan ba zai kwana a cikin yarinyar nan ba. Wallahi da sai an cire shi wallahi Alhaji. Haba.
Allah ya rufa min sutura. Kaga malam, ka kwashe ta ku fita. Gaskiya ni da nace ka nemo min yar aiki, ni ban ce ka ɗauko min sa'ar kakata ba.
Nafisa! Nafisa!
Kai malam, me haka?
Tambaya ta ma kike yi lafiya? Baki ma laifi ba kenan.
Kai ni fa bari ka ji in gaya maka fa, ni fa ka sani fa aure na fa kayo fa. Ba fa siye na kai ba, don haka ni ba baiwar ka bace ba. Don ka aure ni bai zama dole sai na maka girki ba. Da na ce ina son a kami yar aiki sai na ce ka ebo min tsohuwa?
Ina wallahi wahala ce da talauci.
Ni ce zan dinga fita ina share maka guri? Ni zan dinga goggogewa? Ai na faɗa maka kawo min mai aiki, baka kawo min ba.
Idan ma aka bibiya, sa rikice ni.
Jar uba. Sa'ata. Ah, to ni ya za in san me zaki fara?
Yanzu dai shara za a fara hajiya ko? Sannan a yi wanke-wanke, a gyara gidan, a goge shi.
Ku ci gaba da bibiyar shafin Media City TV akan manhajar YouTube domin kallon shirye-shirye na ilmantarwa, ƙawatarwa da kuma abubuwan da suka shafi Kannywood.